بك أن أشرك بك وأنا أعلم أستغفرك لما لا أعلم. Bayan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wani masallaci mai albarka, Masjidul Mumtaz da ke nan gurbin Mari a garin Maiduguri. Yau cikin taimakon Allah muna yammacin Juma'a 25 ga watan Rabi'u Thani shekara ta 1447, wanda ya zo daidai da 17 ga watan goma miladiya ta 2025. Da tsawon lokaci ba mu yi karatu ba saboda matsalar ruwa da muka fuskanta, amma idan ba a manta ba muna babi a kitab littafin muna da Mufrad na Imam Bukhari, muna kan babi na 288, babu da awatin nabi, babin da yake karantar da mu addu'o'in da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake a rayuwarsa dan ya samu kariya kuma ya karantar da al'ummar shi abin da su ma za su samu kariya. Mun yi hadisi na 262 kuma muka yi hadisi na 200 na 600 kai da 63. Za mu tashi hadisi na 600 ne da 64 insha Allah. Imam al-Bukhari ya ce haddathana Ubaisatu qala haddathana Sufyan ana Amr bin Murra ana Abdullah bin al-Harith an Taliq bin Qais ana Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas Allah kara masa yadda, sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya ce kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ya kulu, ya ce ya kasance ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yakan ce Allahumma a'inni, ya Allah ka taimake ni. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kan shi yakan roki Allah ya ce ya Allah ka taimake ni, wala tu'in alayya, Allah kada ka taimaka wa wasu a kaina. Dole dan adam yana rayuwa yana buƙatar Ubangiji ya taimaka masa wajen cin ababen da ya sa a gaba, in ma na addini in ma na zamantakewarsa ta rayuwa. Ko ibada kake yi ko bautar Allah kake yi, sai ka nemi taimakon Allah. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka rawaito idan ya gama sallah sai ya ce Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Annabi da kanshi yake cewa ya Allah ka taimake ni wajen yawan ambatanka, Allah ka taimake ni wajen yawan godiya a gare ka, Allah ka taimake ni wajen kyautata bautata a gare ka. Annabi da kanshi yake roƙon Allah ya taimaka masa. Da ko ibada da za ka yi sai Ubangiji ya taimaka maka. Idan ga mutum ya riƙi sallan asbahi baya fashi a jam'i, ya riƙi salloli guda biyar baya fashi a jam'i, wallahi azim taimakon Allah ne, ba wayan shi dabara shi ba ne. Allah ne ya agaza masa, Allah ne ya taimaka masa. Lokacin da ɗan adam ya fi buƙatan bacci, ɗan adam ya fi buƙatan ya huta, ya fi buƙatan ya more, kawai sai ji ladani ya ce as-salatu khairun minan nawm. Sallar fa da za ku zo ku yi ta fi alkhairi akan wannan baccin da kuke komin daɗin sa. Shi yasa babu sallar da aka sa mata as-salatu khairun minan nawm sallar asbahi, dan saboda lokacin ɗan adam na buƙatan hutawa, jikin shi ya gaji a yinin da yayi kafin wannan daren, lokacin zubar da gajiyar ta ƙarshe yayi, kuma sai aka ce tashi zai bauta wa Allah. Da haka mutum ya zan yana fitowa taimako ne daga Allah. Yasa manzo Allah yake roƙon Ubangiji cewa ya Allah ka taimake ni, Allah kada ka taimaka wa wasu a kaina. Daga cikin wanda manzo Allah yake wa Allah kada ya taimaka musu akan sa akwai shedan. Da haka ko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi ƙarfin shedan, shedan bai da tasiri kan manzon Allah, to amma annabi ya karantar da mu mu shedan da tasiri akan mu. Innal ladina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idza hum mubsirun. Allah ya ce bayan Allah na ƙwarai idan wani sashi na shedan ya shafe su tadhakkaru, Allah ya ce a take sai su tuna su faɗa ko Allah ya ce fa idza hum mubsirun, sai a waye gari suna kallon gaban su suna sanin abin da ya dace su yi. Dan haka shedan yana nan yana ma hari, shayatin al-ins, shedan mutane suna nan suna kawo maka hari, shayatin al-jin, shedan na aljanu suna nan suna kawo maka hari. Hakan nan zuciyarka tana kawo maka hari, inna nafsal ammaratun bisu, ranka yana kawo maka hari, kabobinka na kawo maka hari, komai na kawo maka hari. Shi yasa ake so ka dinga roƙon Ubangiji, Allah ka taimaka min, Allah kada ka taimaka wa dukkan masu kamun hari, kada ka taimaka musu a kaina. Wansu Allah ka bani nasara. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman nasara a duk abin da ya sa a gaba. Shi yasa Allah madaukin sarki yau mutane yau sahabban manzo Allah goyi cewa illa tansuruhu faqad nasarahu Allah.
Idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Allah madaukakin sarki yake gaya mana irin yadda ya kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam taimako da agaji. Allah ya ce illa tansuruhu, idan har ba za ku taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba kan isar da saƙon Allah, to faqad nasarahu Allah. Ai Allah ya riga ya ma taimake shi. Past tense ne, ba fa gaban ne za a ce a qad nasarahu Allah, an bar riga an taimake shi. Yaushe? Idza akhrajahu alladhina kafaru. Allah ya ce a yayin da kafirai suka fidda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka saboda sun yi target din kashe shi. Dan Allah ba mu labarin su asira cewa wa idh yamkuru bika alladhina kafaru li yuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuru wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Allah ya ce tana musu ya ma'aikin Allah lokacin da kafirai suke kulla maka makirci. Allah ya ce ko dai su barka a garin Makka, ko kuma su kore ka, ko kuma su ma kashe ka. Allah ya ce suna nan suna dabaru irin nasu. Allah ya ce ni ma kuma ina nan ina maida musu martanin dabaru da suke yi. Allah kuma dama shi fi alkhairin masu dabara. Da haka a nan kaga sai manzo Allah yake cewa in ba za ku taimake shi ba, yayin da aka kulla za a fidda shi a garin Makka, Allah ya taimake shi. Babu ma kowa tare da shi, babu wayannan sahabban tare da shi, daga shi sai sahabbansa Abubakar Siddiq. Lokacin da mutanen garin Makka suka tsaya a bakin kogon da manzo Allah ke ciki suka leka, manzo Allah Abubakar Siddiq ya ce ya manzo Allah suna lokacin za su gan mu. Manzo Allah sai ce la tahzan, kada ka damu, inna Allah ma'ana, Allah fa na tare da mu. Fa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha. Allah madaukin sarki ya saukar da nutsuwarsa ga manzansa da kuma wasu rundunar sojojin da ku ba ku ganin su. Shi yasa manzo Allah ne yake cewa wansuru ne, Allah ka bani nasara. Duk abin da na sa a gaba, ya Allah ka bani nasara, Allah ka sa na cin masa. Dan adam yana da nasarori yake so cimma guda biyu, imma ajila imma ajila. Akwai nasara ajila, nasara ta gaggawa dan adam yake so ya cimma, ita ce a duniya. Shi yasa Allah madaukin sarki yake gaya mana cewa dan adam yana son ababai na rayuwar duniya. Shi yasa Allah ya ce man kana yuril ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha mad'uman madhura. Sai ce amma wa man arada al-akhirata wa sa'alaha sa'yaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Sai Allah ya ce kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbik wa ma kana ata'u rabbika mahdura. Allah ya ce dan adam zaka samu duk wanda yake son magaggauciya gidan duniya, Allah ya ce aljanna da mu za mu bashi magaggauciyar mara su, amma ita ma sai Allah ya ce ba duk wanda ya so ba ne za mu bashi. Liman nuridu, zaka so duniyan Allah ya hana ka, zaka kwaɗayin Allah ya baka duniya, sai Ubangiji ga kwaɗayin naka, ga hozinin din naka, ga damuwar taka, ga matsin naka, ga zafin neman naka, duk Allah sai ya hana ka. Allah ya ce sai mun ga dama za mu baka. Sannan Allah ya ce sai mu mai da jahannama ta zanto ita ce makomarsu a wulaƙanci a ƙasƙanci. Allah ya ce amma kuma dukkan wanda ya nemi lahira, duk wanda ya nemi lahira, Allah sarki ya ce ita kuma wannan abin da ya nema, Allah ya ce abin yaba masa ne. Wanda ya nemi lahira, Allah ya ce mashkur, abin a yaba masa ne, yayi aikin ƙwarai, yayi aikin kirki. An fahimce ni? Yayi aikin ƙwarai, yayi aikin kirki. Sai Allah ya ce dukkan su wannan guda biyu, numiddu haula'i wa haula'i min ata'i rabbik. Da haka wayannan ma mukan sadar musu da abin da suke so, wajen mu sadar musu duka wannan kyauta ce daga Allah. Kuma dama kyautan Allah ba abin katangewa ya abin Allah hanawa ba ne. In ka nemi duniya, in Allah ya ga dama zai baka kyautarsa. In ka nemi lahira, in Allah ya ga dama zai baka kyautarsa. Allah ba marowaci ba ne. Bisa a nan manzo Allah ya ce wansurni, Allah ka taimake ni, wala tansur alayya, Allah kada ka ba wasu nasara a kaina. Kafirai ne, munafukai ne, kafirai ne, mutane ne, aljanu ne, shaitanu ne, zuciya ce, rai ne, gabai ne, Allah kada ka ba wasu nasara a kaina. Wa yassir huda li, manzala sai ce ya Allah kuma ka sauƙaƙa min shiriya. Idan ka ga bawa ya shiriya, wannan dacewa daga Allah. Shi yasa In kaga mutum ya shirye, to ba wayansa ba ne. Shi yasa Allah ya ce man yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayyiqan harajan ka'annama yas'adu fis sama kadhalika yaj'al Allahu rijsa 'ala alladhina la yu'minun. Allah ya ce dukkan wanda Ubangijinka ya so ya shiryar da shi, Allah sai ya yalwata a kirjinsa zuwa ga musulunci. Amma dukkan wanda ko Ubangiji so ya kuntata masa, Allah ya ce sai ya sanya kirjinsa a takure kamar da aka ɗaura masa tilacin hawa sama. Allah ya ce hakan ne yake sanya dattinsa ga wanda ba su yi imani ba. Da haka Allah maɗaukin sarki shi ne ba da shari'a. Shi yasa Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kama da kame da issar Abi Talib babban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce ya Muhammad, ba za ka shirya shiryar da wanda ka ga dama ba, shiryar da wanda ake so wannan abu ne a hannun Allah. Inda ka ji Allah maɗaukin sarki ya ce manzo Allah na shirwa kamar wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim siratil lahi alladhi lahu ma fis samawati wa ma fi ala ila allahi tasir umur. Irin wannan ayoyin ana nufin hidayati irshadin ne, manzo Allah zai nuna maka hanyar shiriya, amma datan da kai ka samu shiriya wannan na Allah ne. Ba wanda ya shi da bawa sai Allah. Shi yasa a nan manzo Allah ya ce wayasul hudari, ya Allah ka sassauta min, Allah ka yassare min samun shiriya, Allah ka shiryar da mu. Hadisi 665 haddathana Abu Hafsin قال حدثنا يحيى قال حدثنا سفيان قال سمعت عمرو بن مرة قال سمعت عبد الله بن الحارث قال سمعت طليق بن قيس عن ابن عباس قال دان عباس Allah ya kara masa da sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sami'tu Nabiyya sallallahu alaihi wasallam yadu bi hada, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kunni na ba labari aka bin ba, yana yin addu'a da wayannan kalmomin da yanzu zai karantar da mu. Annabi yakan ce rabbi a'inni, manzo Allah yakan ce Allah ka taimake ni a duk abin da na sa a gaba, imanin neman duniya, imanin neman lahira, ya Allah ka taimake ni. Wala tu'in alayya, Allah kada ka taimaka wasu a kaina. Wansurni, ya Allah ka bani nasara. Wala tansur alayya, Allah kada ka ba wasu nasara a kaina ya Allah. Wankurni, Allah ka yi min dabara. Gini Allah ka shirya dabara a gare ni sai da duk wanda ya tinkaro Allah zaka fidda ni. Duk abin da zai zo ya zama min damuwa Allah zaka samu mafita. Allah duk abin da zai zo ya zama min wani issue ya Allah zaka kawo mafita. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh inna Allah balighu amrihi qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara. Allah madaukin sarki idan har ka kiyaye dokokinsa, ƙa'idar Allah ne zai sanya maka mafita a duk abin da ka sa a gaba. Babu wani abin da zai taso ya zama maka damuwa ya gagare ka saboda kana kiyaye dokokin Allah. Bisa nan manzo Allah ya ce wa mukurni, ya Allah kai min dabara, ka bani dabaru da zan iya fidda kaina a duk inda na shiga. Ya Allah wajen iya bautar ka Allah ka bani dabarar yi, wajen sa mafita wa wanda suka zama min damuwa Allah ka bani dabarar mafita. Wala tamkur alayya, ya Allah kada ka yi dabarar ka a kaina. Idan har Ubangiji yayi dabararsa a kanka, to da alamar ya Allah ya ce, insha Allah ya ce wa yamkuruna wa yamkurullahu wallahu khairul makirina. Allah ya ce suna nan suna shirya makirci. Allah ya ce ni kuma a gefe guda ni ma ina nan ina maida musu martanin wannan makircin nasu. Sai Allah ya ce wallahu khairul makirin, Allah shi ne mafi alkhairin wanda yafi kowa iya maida martanin makirci. Idan har kace za ka yi wa Allah maɗaukin sarki makirci, ko za ka wa addinin Allah makirci, ko za ka addinin Allah zagon ƙasa, Ubangiji mai addinin yana nan yana kallon ka. Inna dina inda Allahi al-islam, addinin da Allah ya sani kai addinin musulunci ne. Idan ka so ka ruguza addinin, ko ka so ka masa wani shatale-tale ta ƙasa, ko ka so ka masa wani cin duniya, mai addinin yana kallon ka kuma ba zai taɓa bari ba. Da haka Allah ka bani dabara da zan dinga fita. Wa yassir li alhuda, wa yassir li alhuda. Manzo Allah ya ce Allah kuma ka sauƙa min bin shiriya. Ganin shi Ubangiji ya ba mu, ya Allah ka sauƙa mana bi. Shi yasa Allah yake cewa inna wa hadainahu najdain. Allah ya ce halata alal insani irin min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi waja'alnahu sami'an basira inna atadna lil kafirina thalathila wa aghlalan wa sa'ira. Can dai a gaba Allah sai ya wa hadainahu najdain. Allah ce sai muka ba wa dan adam shiriya ta ɓangare biyu, mun nuna masa.
Imma ya bi hanyar tafarkin ƙwarai, imma ya bi hanyar da ba ta ƙwarai ba, wannan zaɓin yana hannunsa. Ka zama musulmi, wannan wani zaɓi da Ubangiji ya bari a hannunka. Ka zama ba musulmi, wani zaɓi ya bari a hannunka. Yanzu ga dama ya ka yarda, ga dama ya ka zauna addininka. Da haka Allah ya ce mu dai mun nuna wa ɗan adam hanyoyi guda biyu, da wadda za ta kai shi ga gacci zuwa ga aljanna, da wadda za ta kai shi kuma ga wuta. Allah ya ce mun nuna masa. Da haka fa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wanda ya ga dama ya imani, wanda bai ga dama Allah ya ce ya kafirci, ya kafirci. In ka kafirci, ka kafirce ne suka kafirce gabaninka, ina suke yanzu? Ubangiji ya bar su ne. Shi ka'idar Allah shine duk wanda zai yi fito na fito da Allah, Allah sai ya kada shi. Ba a taɓa samun wani mutumin da ya ce zai yi fito na fito da Allah kuma Allah ya ƙyale shi ba, ba a taɓa yi ba, Allah bai taɓa bari ba. Duk wanda ya ce zai fito na fito da Allah, to sai kaga Ubangiji ya kai shi ƙasa. Dama ba zai ma iya ba. Amma ƙa'idar Allah shine Allah zai ɗan jinkirta wa bawa, ya ɗan ƙyale shi ya gani dan ya tara wa kanshi hujja. Wa umli lahum inna kaidi matin. Allah ya ce ina musu talala ne, ina ɗan daga musu kafa ne. Allah ya ce amma kaidi na, shirin da nake musu, Allah ya ce mai ƙarfi ne, duk wanda na kama bai sai kwaci ba. Inda akwai wanda aka kama shi zai iya kwacewa, da Fir'auna ya ƙwace. Amma ka duba irin ta'asa da Fir'auna ya yi, da irin ƙarfin mulki da yake da shi, da sojoji da yake da shi, da irin taurin kai da yake da shi, amma da Ubangiji ya so ya kama shi, ba wasu runduna Allah ya kuma sa ba, soja suke sojojin Allah guda ɗaya Allah ya bashi da shi ne ruwa, ruwan kogi kaɗai Allah ya kashe shi da shi. Shi yasa manzo Allah ya ce wa yasil huda ni Allah, wa yasil huda, Allah ka sauƙaƙa mun bin shiriyarka, wansurni ala man baga alayya. Ya Allah, ka bani nasara akan dukkan wanda ya so ya zalunci ni. Dan adam duk yadda yake bai rasa wanda ya tsokale ido. Wannan ka riƙe shi, sunan rayuwa ne. Duk yadda kake akwai wanda shi ganin ka ne ka tsokale masa ido. A ba ka da komai din ma to wani ka tsokale masa ido. Wani ba ka da komai ma, ci ma da ƙyar kake yi, ka fita ka nemo da ƙyar, amma matsalarsa da kai, me yasa kake da lafiya? Shi lafiyar kama ta dame shi. San sa a baka da komai kuma ka zama baka da lafiya. Idan ka kwanta jinyan ma wani zai ga ka dame shi, to me yasa baka mutu ba? Ai da ya mutu kowa ma ya huta. Da dan adam haka yake a rayuwa. Ba zai taɓa yiwa ka rayu ka ce kowa yana son ka ba, aka yarda kanka. Kuma Allah bai tsara kuma kowa ya ƙi ka ba. Duk irin yadda mutum ya kai da ta'asarsa, sai ka samu akwai mai son sa kan wannan ta'asar. Ya Usman, dai dan adam ya kai da ta'asarsa, sai ka samu akwai wanda akan wannan ta'asar shi birge shi yake yi. Yasa kan gani iska suke da fans. Kaga mutum yana da followers, yana da fans da shi burge su ma suke fa. Yanayin dressing ɗinsa, yanayin kazansa, yanayin kazansa, akwai wanda suke son shi a haka. Su a hakan burge su ma yayi. Burge su yayi. Ka fahimta? Burge su yayi a haka ɗin. Burge su yayi. Da haka ba za ka taɓa rasa wadda baya son ka ba. Shi yasa manzo ya ce Allah ka taimake ni, ka bani nasara kan dukkan wanda yake so ya zalunce ni. Ba za ka san masoyinka na ƙwarai ba sai lokacin da ibtila'i ya faɗa maka. Kana zaune ana haba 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 da kai, lafiya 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 lafiya, ba a ganin masoyin ƙwarai. Kuma wannan yana faɗa fa har matanka da ke son ka, har yayanka da suke tare da kai. Lokacin da mai yiwa ka zama liability, nan ne za ka gane cewa wannan mata tana zaune don Allah, za ta zauna da kai a yi mutuwar kasko da ita. Wadda kuma dama dan kuɗinka take zaune da kai, in kuɗin ya ƙare za su tafi. In lafiya ce, in lafiyar babu za su tafi. Idan kai da kake ɗawainiya da ita, daga ta fara ɗawainiya da kai za su tafi. Da haka sai dai ɗan adam ya samu wani wadda in jarabawa ta same shi a ne zai gane su kalan mutum. Shi yasa manzo Allah ya ce Allah ka bani nasara kan dukkan wanda yake so ya zalunce ni. Rabbi ij'alni shakkara. Manzo Allah sai ce ya Allah ka sanya ni in zanto shakkaran laka. Allah ka sanya ni in zanto mai yawan godiya a gare ka, mai yawan gode maka bisa ni'imomi da kamun. Shi yasa Allah ya ce in tashkuruhu yardahu lakum wa in ta'azzana rabbukum la in Shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Allah ya ce ubangijinka ya shelanta, in har kun gode min, Allah ya ce wallahi ni kuma tabbas sai na ƙara muku. Wa la in kafartum, Allah ya ce amma idan kuka mun butulci, na ba ku kuka butulce, sai Allah ya ce inna azabi lashadid, lalle azaba ta tana da matuƙar tsananin gaske. Da haka ana so bawa ya zama mai yawan gode wa Allah, shakiran li an'umi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Allah ya ce Annabi Ibrahim mutum ne mai yawan godiya bisa ni'imar da Allah ya masa. Allah ya zaɓe shi kuma Allah ya shirye shi zuwa ga tafarkin ƙwarai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai yawan godiya ne ga Allah. Aisha ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam duk da gafarar zunubai da aka masa na wanda ya a baya in ma yayin ballantana bai yi ba, da wanda zai yi a gaba in ma zai yi ballantana ba zai yi ba. Da Allah ya ce inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Aisha da ta san da wannan ayar, ta ga manzo Allah ya kai qiyamul layl, kafafuwan shi saboda doguwar tsayuwa su kumbura. Ta ce haba ya ma'aikin Allah, an gafarta maka zunubanka wanda kai a baya, in ma ka yi ballantana ba da wanda za ka yi a gaba, me yasa kana wahala da kanka? Yace afala akuna abdan shakura. Yace Aisha, ba zan san bawa mai yawan godiya ga Allah ba? Ai wannan ibada yin ina yin godiya ne ga Allah bisa ni'imar da ya yi. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai yawan godiya ne ga Allah. Anan ma ya ce bij'alni shakkaran laka, Allah ka sanya ni in zanto bawa mai yawan gode wa ni'imar da kake min. A ita godiya ga ni'ima ta fuska uku ce. Akwai godiyar da ake sawawa yayi wa ni'imar da Allah ya masa a zuciyarsa. Ta ya zan gode wa Allah a zuciyata? Shine in ji cewa wannan ni'imar da nake tare ita a yanzu, in ma ni'imar lafiya ne, in ma ni'imar kuɗi ne, in ma ni'imar ilimi ne, in ma ni'imar ‘ya'ya ne, in ma ni'imar kaza ne, wannan ni'imar in dinga ji a raina cewa Ubangiji na ne ya bani, kyauta ce daga Allah, ba wayo na ba ne, ba dabara ta bace. Lokacin da kake ganin wata ni'ima da ke tare da kai, kake ganin wayanka ne ya baka, dabarar ka ce ta baka, iyawanka ne baka, ka faɗi warwas. Ɗan Ƙaruna, abin da yasa Allah halakar da shi, da Allah ya ce inna Qaruna kana min qaumi Musa fa baga alaihim wa atainahu min al-kunuzi ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulul quwwati idh qala lahu qaumu la tafra inna Allaha la yuhibbul farihin wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirata wa la tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wa la tabghi al-fasada fil ard innahu la yuhibbul mufsidin. Dan Qaruna, Allah ya ce yana daga cikin kabilar Annabi Musa, amma fa baga alaihim, sai zalunci su Musa din. Allah ya ce amma wa atina min al-kunuzi, Allah ya ce mun bashi daga cikin taskokin kuɗaɗe, ma inna mafatihahu, Allah ya ce mun bashi daga cikin taskokin kuɗi da dukiya. Akwai taskokin da makullayensu ma mafatih jamu mifta, makulli irin wannan makulli, latanu bil usbat ulul quwa, Allah ya ce sai an nemo tawagar zaratan mazaje. Allah ne ke ba da labarin nan. Sai an nemo tawagar mazaje zarata ma'abuta ƙarfi inji Allah, sannan su ɗauki makullin, sannan su buɗe taskarsa. Mutanensa suke ce masa ya ƙaru la tafra, kada ka yi farin ciki bisa wannan ni'ima da Allah ya maka bayan gashi kai kafiri ne. Allah bai san masu alfaharin murna bisa ni'imar da Allah ya musu wayan kana kafiri. Can qala inna ma utitu ala ilmin indi, sai ce a'a, ni ya kuɗin da nake da shi ba wai Allah ba ne bani, a'a ilimi ne, wani ilimi da nake da shi na sanin tattalin arziki da ƙwarewa a harkar kasuwa da iya juya kuɗaɗe, wannan ilimin ne ba wannan kuɗi. Kaga ɗan Ƙaruna a nan bai zanto mai godiya ga ni'imar da Allah maɗaukin sarki ya masa ba, da saboda a zuciyarsa bai jingina ni'imar da arzikin zuwa ga Allah ba. Arni ne, arziki da kake gani Allah ne, shi Allah ya ce inna Allah huwa razzaqu dhul quwwati matin. Allah maɗaukin sarki shine ar-razzaqu, mai yawan azurtawa, dhul quwwa, Allah ya ce kuma abocin ƙarfi, almatin, tabbataccen ƙarfi.
Idan Ubangiji ya so ya tsiyata ka, wallahi azim duk abin da ka mallaka sai ya ƙare. In kai ɗin ma za ka dafa kanka kuma kuɗi, wallahi sai ka ƙare. Idan kuma Ubangiji ya so baka arziki, duk abin da ka taɓa sai ya zama kuɗi, ko ba a yin kuɗi a kai, sai Allah ya baka kuɗi a kai. Tunda wannan ne zai nuna maka cewa duk abin da Adam yake da shi na ni'ima, to kama da shakkaran laka, ka zama mai yawan godiya ga Allah. Wannan ni'ima ce Ubangiji a zuciyarka ka dinga jin cewa Ubangiji ne ya bani, ba ni da wata dabara tawa, ba ni da wani ƙwarewa tawa, ba ni da wani iyawa nawa. Al'amarin Allah, al'amru biyadillah, al'amarin na hannun Allah, yasrifu kaifa sha. Allah yana juya lamarin yadda ya ga dama. Kullum nakan ba ku misali a harkar kasuwa duk da za ka gane arziki Ubangiji ne ke bayarwa, ba neman ɗan adam ba. Za ka samu layin 'yan takalma a kasuwa, layin 'yan agogo, layin 'yan tangaran, layin 'yan bulawus, layin 'yan kaza, layin gaba ɗaya shaguna 100, 200, haka haka ɗaya suke yi. Amma akwai wanda Ubangiji ya ɗosana masa arzikin, za ka samu shagon shi baya bakin kwarran, shagon shi na ƙarshe, amma sai an wuce an wuce a yi shagon shi a siya. Wani shagon shi na tsakiya, sai an tsallako shagunan gabas, a tsallako shagunan yamma, sannan a zo shagon shi a siya. Idan Allah ya abu rabanka ne, duk za a wuce ana kallo, duk abin da yake shagunan ba, duk abin da yake shagon ka akwai a shagunan bayan. Mutumin na kalla, yana kalla, yana kalla, duk ya wuce yana zuwa shaka zai ga irin wannan sai ya tsaya sai a hannunka. Wa ya ga dama ya kawo kasuwar ga hannun gare ka? Bisa Allah ya ce na hannu kasamna bainahum ma'ishatan fil hayati dunya. Allah ya ce abin da yadda za su rayu ma a duniya, Allah ya ce mu muka raba. Allah ne tsaga ya baka. Shi sa ka yadda cewa abin da Allah ya baka na Allah ne, wannan kayi godiya da zuciyarka. Sannan ana so kuma ya zama kana godiya a aikace. Godiya ma Allah aikace shine ka ajiye ni'imar a inda ta dace. Inda Allah yake so ka ajiye abu, to a wannan gurbin za ka ajiye. Wannan ka yi wa Allah godiya a aikace. Ka nemo halal, to kashe ta fuskar halal. Yanzu idan ka nemo halal sai ka zo ka sa ta a fuskar haram, baka gode wa Allah a aikace ba. Ka je ka yi kwadago, ka yi gumi, ka sha hala, ka zo ka yi caca da kuɗi. Ka ga yanzu baka gode wa Allah a aikace ba. To wannan shine gode da ake so dan adam. Sannan akwai kuma shakkaran laka bil lisan. Ana so ka gode wa Allah da harshenka. Idan Ubangiji ya maka ni'ima, ana so ka gode, amma bi ni'imati rabbika fa haddith. Ni'imar da Allah madaukakin sarki ya maka, ka faɗa a ji. Wani Allah ya azurta da samun ɗa fa, wani Allah ya azurta da samun kuɗi ya kai kaza fa, wani idan mutum ba zai ma hasara ba kuma ya turo maka mutane ba. Daka ni'imar Allah da ya maka ka faɗa, wannan godiya ce ga Allah. Amma Allah ya maka ni'ima kana ta ƙum da ƙum kaza, kullum ana korafi, kai ka fi kowa samu amma kana cikin masu korafi, ba gode wa Allah ba. Ka gode wa Allah madaukakin sarki da bakin kana daga cikin ni'ima ga Allah madaukakin sarki. Zakkaran laka, Allah ka taimake ni in zanto mai yawan godiya, mai yawan ambatanka. Shi yasa babu abin da aka ce ka yi da yawa a ta fuskar ibada sai ambatan Allah, sai ambatan Allah. Shi yasa Allah yake cewa ina izkuru kathiran ɗin nan wasabbihu bukratan wa asila. Ku gode wa Allah madaukin sarki da yawa. Shi ambatan Allah din da yawa ake so kai, da yawa ake so kai. Sai Allah ya ce innal muslimina wal muslimati, can ƙarshe sai Allah ya ce wa dhakirullah kathiran wa dhakirati. Allah maganar mu'mine maza, mu'mine mata, musulmi maza, musulmi mata, masu da'a maza, masu da'a mata, masu sadaka maza, masu sadaka mata, masu azumi maza, masu azumi mata, masu ambata, masu al'amru bil ma'ruf, mana kyakkyawa, har daga mummuna. Da Allah ya tashi duk a nan bai kira da yawa da yawa da yawa ba. Da Allah ya zo magana akan ambatan Allah sai ya ce wa dhakirallaha kathiran wa dhakirati. Da masu ambatan Allah maza da yawa, da masu ambatan Allah mata da yawa, adallahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Ubangiji ya musu tanadin gafara gwaggwaba da kuma lada mai girman gaske. Ambatan Allah ne ake so ka dinga yi babu tsayawa. Shi sa manzo Allah ya ce la yazalu lisanuka ratban min dhikrillah. Ba su harshen ka ya gushe, kullum ana so harshen ka ya zama yana ɗanye sharaf, yana cikin ɗanyantaka sharaf da ambatan Allah.
Kowane sa ga an baka dama kai azkar, shiga ban gida azkar, tashi a bacci azkar, za a kwanta bacci azkar, sallah azkar, haka azkar, karatun Qur'ani azkar, komai kana zaune haka aka ce ka dinga azkar. Shi ana so ka dinga yi da yawa saboda zai taimaka maka filin da tunaninka yake. Rahaban laka, Allah ka sanya ni zanto mai tsoron ka kuma. Bisa tarhib wa tarhib, tsoro, Allah ka sa an zanto bawa mai tsoron ka. Idan muka ce tsoron Allah, ba ana nufin ka tsoraci Allah da kake jin tsoron wani wanda zai cuce ka, a'a, tsoro ne tare da girmamawa da kambamawa. Shi yasa yanzu daga zaki zaka gudu, in ka ga damusa zaka gudu, amma in ka ce zaka guji wa Allah, ba irin guje da kake musu zaka guji wa Allah ba. Dan shi la malja wa la manja minka illa ilaika. Lokacin da kake ganin ka tsere masa, ka guje wa Allah din, ka gama iya guduwanka, a gudun naka hannun Allah ka fara. Lokacin da ake hijira, mun guje wa mutuwa a nan gari, an yi ta guje wa mutuwa, haka ne? A hanyar da ba su accident nawa kan mutane suka mutu. Kaga an guje wa mutuwa, an ji an tarar da ita. Shi sa la manja wa la manja minka illa ilaik. In ka guje kar ka fada hannun Allah, a inda ka je din ma to Allah can hannun Allah ka je ka, ba za a guje mishi ba. To yasa rahaban laka, Allah ka sanya ni zanto mai yawan tsoron ka. Tsoron Allah yana taimakawa bawa wajen kai ya dinga sabawa Allah. Mitwa'an laka, Allah ka sanya ni zanto mai yawan da'a gare ka. Abin da kace na yi, Allah ka bani iko da ƙarfi da kuzarin yi. Allah, abin da kace na bari, Allah ka taimake ni ka agaza mun wajen bari. In ka ga adam bai saba wa Allah, wallahi azim ta goma shi dacewa daga Allah. Duk wasu ka'idojin dan adam mai saba wa Allah, dukkan mu a nan mun san mun cika su. Alqalbul lati baina jambaiha, zuciyar da ke tsakanin kirazan mu guda biyun nan, ai ta kadai ta ishe mu da zama mana ƙalubale na sabon Allah. In ka tashi da safe, in ba Allah ne taimaka maka ba, za ka samu tana ta umartan ka da kai kaza, kai kaza, kai kaza, kai kaza. Haka za ka wuni kana yaƙi da ita ba, ita dai kai kaza, kai kaza, kuma galibi kan ta umarce ka da kyakkyawa ɗaya, ta umarce ka da mummuna guda 10. To shi sa kana roƙon Allah ya sanya ka zanto mai yawan da'a ga shi Allah ɗin. Mukhbitan laka, Allah ka sanya ni zanto bawa mai kaskantar da kaina a gare ka. Ka zama mai kankan da kai a gaban Allah. Ba a so kana gaban Allah ka dinga jin cewa kana bautan nan ne fa kawai, kai fa kana yi ne ba. A'a, kai da kai bawa ne cikin bayin Allah, bawa ne kaskantacce ne kai, wulakantacce ne kai, in dai kana gaban Allah. Amma a gaban kowa kana iya nuna darajarka da kimarka, amma a gaban Allah kai bawa ne. Shi yasa din da zaka ji Allah ya kira mutane, sai ya kira su da bayi. Qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafur. Allah ya ga musu, ya ku bayina, kaji wanda ku rayuwar ku barna, la taqnatu min rahmatillah, kada ku ɗeba sama da samun rahmar Allah, inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, Allah mai sarki yana gafarta zunubai duka, innahu huwal ghafurur rahim, Allah madaukin sarki mai yawan gafara zunubai ne. Hadisi kursi da Allah yake mazala yake sai ce kul ya ibadi, ga ya musu ya ku bayina, inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu. Ya ibadi innakum tuquna bil-layli wan-nahar, ya ibadi innakum kaza kaza kaza, ya ibadi, ya bayina, ya bayina, ya bayina, ya bayina, ku bayin Allah ne. An gani? Shi yasa shedan ma da Allah yake magana akan shi lokacin da shedan ya Allah taurin kai, Allah ya ce annabi Adam sujada, ya ce ba zai yi ba. Allah ya ce to kaftana koyi ka. Shedan sai ya ce ni kuma ya Allah na da kauri sai na halakar da bayinka. Shedan sai ya ce illa ibadaka minhumul mukhlasina, amma akwai bayinka da na sani sun fi ƙarfi na, su ne bayinka masu tsarkake ka wajen bautar ka, masu ikhlasi. Allah da kai shi ce inna ibadi laysa laka alaihim sultan illa man tabaka min gawin. Allah ya ce bayina na waɗanda na zaba ba ka da iko a kansu, sai dai wanda suka bi ka cikin halakakku, wannan kuma dama na riga na halakar da su, amma bayina dai wallahi sun fi ƙarfin ka. Duk yadda za ka kawo musu hari, Allah ya ce zan ba su kariya, in za ka kawo musu farmaki zan ba su kariya. An gani? Da haka a nan suke cewa muku bitan laka, Allah ni fa mai kankan da kai a gare ka so da ni bawan ka ne.
Awahan, Allah ni ba mai yawan mai da al'amura na ne zuwa gare ka. Allah mai kaskantar da kai, su malamai suka ce Allah ko su malamai suka ce a ya Allah ni mai yawan dawowa ne wajen ka saboda ni mai zunubi ne. Awwa Allah ni mai yawan rajan ilaika ne bi zunubi. Allah ni mai yawan dawowa zuwa gare ka ne da zunubai da nake da su ya Allah. Dan adam ya dinga itirafi cewa shi ne laifi ne alaman imani ne. Lokacin da kake jin cewa ba ni yanzu ba na Allah laifi, ba ni da wani zunubi, ka halaka. Tarko ne shi dan ya dana maka. Bawa yakan saba wa Allah madaukakin sarki da sanin sa, yakan saba wa Allah sarki bai ma san ya saba wa Allah ba. Muniban, ya Allah ka sanya ni zanto mai kai mai da lamura na zuwa gare ka. Taqabbal taubati, ya Allah ina roƙon ka karɓi tubana. Annabi ba yake roƙon Allah, ka karɓi tubana ya Allah, ka gafarta min zunubaina, ka yafe min kurakuraina, in ji manzon Allah. Yasa Allah ya ce anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamman wa yuti kulli dhi fadlin fadla. Wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursilis samaa alaykum midraran wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum wa la tatawallaw mudbirin. Wa anistaghfiru wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa bainahu yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Wa astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi. Da ka bawa ana so ya zanto mai yawan tuba zuwa ga Allah. Manzala kun Allah, ya Allah ka karɓi tuba na, ka gafarta min laifuka na, ka yafe min zunubai na. Annabi ba laifi yake ba, amma cewa yake Allah karɓa masa tuba sai ya karantar da mu neman tuba a wajen Allah. Wagsil haubati, ya Allah ka wanke min alhauba shi na laifin, Allah ka wanke min zunubai na, Allah ka wanke min zunubai na. Dan ana shi yasa idan zaka fara sallah, abin da kake fara roƙon Allah a sallah ka shirya baka da zunubi. Cewa yi Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta bainal mashriq wal maghrib. Allahumma naqqini min khataayaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas. Allahumma ghsilni min khataayaya bil ma'i wal thalji wal barad. Allah ya Allah ka wanke ni daga zunubaina da ruwa da raba da kankara. Da haka Ubangiji madaukakin sarki kake roƙonsa ya wanke maka zunubanka, saboda tafiya lahira da zunubi wallahi bala'i ne. Allah ka yafe mana laifukan mu. Wajib da'awati, manzo Allah ya ce Allah ka anshi addu'a ta kuma. Shi Allah ba a masa dole. Idan Ubangiji ya ga dama an kai addu'a ya karɓa, in ya ga dama ya ki karɓa, kai saka Allah dole ne? A'a, ai la mukriha lahu, ba wanda ya sirta sa Allah. Ya fa'alu ma yasha wa yahkum ma yurid, fa'alu lima yurid. Za ka yi addu'a kai shekara 10 kana yi karɓar naka, wani ya ma a take Allah ya karɓa a madadinka. Ina ruwan Allah. Wa thabbit hujjati, Allah ka tabbatar da hujjata a duniya, Allah ka tabbatar da hujjata a kabari, Allah ka tabbatar da hujjata a lahira. Idan ka je na kabari akwai tambayoyin da za a maka. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah madaukakin sarki ne ke tabbatar da hujjar wanda suka imani a gidan duniya da kuma gidan lahira. Idan Ubangiji ya so ka alkhairi sai ya gari tambayar da za maka ansa. Haka a lahira ma Ubangiji zai baka daman ka ansa. Wadi kalbi, ya Allah ka shiryar da zuciyata. Idan zuciyarka ta shirya shikenan ka tsira. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ala inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al jasad kulluhu wa idza fasadat fasada al jasad kulluhu ala wa hiya al qalbu. Manzo Allah ya ce akwai da tsoka a jiki, idan ta shirya dukkan jiki ya shirya, idan ta lalace dukkan jiki ta ya lalace. Manzo Allah sai ya ce ba ma sai kun tambaya ba. Manzo Allah ya ce ita ce zuciya. Yasa nan manzo Allah ya ce wahadi kalbi, Allah ka shirya min da zuciyata ta samu shiriya daga shirka, shiriya daga sabo, shiriya daga bid'a, shiriya daga fasikanci, shiriya daga sabo, duk wani abu da zai zama matsala ma zuciya Allah ka bata shiriya. Wasaddid lisani, Allah ka daidaita harshe na. Allah ka daidaita harshe na. Ka roki Allah, ka harshen nan idan ka bashi ya zama bai samu daidaito daga Allah ba, shi kaɗai ya kai ka kyauta. Harshe shi ne babban bala'i a jikin ɗan adam.
Yasa manzo Allah ya ce man yadman li ma bayna lahayhi wa ma bayna rijlihi adman lahu aljanna. Manzo Allah ya ce wane zai lamunce min abin da ke tsakanin gemunsa guda biyu da abin da ke tsakanin kafafunsa guda biyu? Manzo Allah ya ce ni kuma zan lamunce masa aljanna. Abin da ke tsakanin leɓenka guda biyu shine harshenka. Lisan. Manzo Allah yakan yawan gaya sahabbai cewa manzo Allah ya ce Mu'azu dan Jabal, kuffa alayka haza, kai Mu'azu, kai kame wannan, kai wani alim ma akhadhu ma natakallamu bihi. Yace ya ma'aikin Allah, abin da muke magana da shi ma za a kama mu da shi Allah. Manzo Allah ya ce kai takilatka ummaka, kai mahaifiyarka ta yi walinka. Wa hal yakubbu an-nas ala wujuhihim aw ala manakhirihim illa hasaidi alsinatihim. To menene ma zai sa a kiffan mutane akan fiskokinsu a lahira ko akan hancinansu a lahira in ba abin da hancinan abin da harasunan suka girbo musu ba? Da ka harshe, ka roƙi Allah ya daidaita harshenka, ka dinga furta daidai, kada kana yin ƙarya, kada kana yin gulma, kada kana yin annabimanci, kada kana yin duk abin da Allah na rashin ka. Waslul saqimata qalbi, ya Allah ka fitar da duhun zuciyata, ya Allah ka fitar da duhun da ke cikin zuciyata. Wannan ka dinga roƙon Allah kai ma ya fitar da duhun da ke cikin zuciyarka, ya zama zuciyarka ta yi haske. Shi yasa Allah sarki yake cewa wa man yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam. Allah zai shiryar da zuciyarka zuwa ga karɓan addinin musulunci. Zuciyarka za ta yi haske, kirjinka zai yi haske, da haka duk duhun da ke cikin zuciyarka Allah zai ce zame zama babu shi, zuciyarka tana karɓan gaskiya. حديث 666. حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن يزيد بن زياد عن محمد بن كعب القرظي عن معاوية بن أبي سفيان على المنبر. قال معاوية بن أبي سفيان على المنبر. محمد بن كعب القرظي يتشي يا جي معاوية بن أبي سفيان أكم منبر yana cewa innahu la mani lima a'taita. Yana cewa na daga cikin addu'o'i da manzo Allah yake shine babu wanda ya isa hana abin da Allah ya bayar. In dai Ubangiji ya tsaga abu ya baka, dan adam bai isa hana ka ba. Idan duk mutanen duniya za su haɗu don su hana ka abin da Allah ya bayar, sun bata kansu lokaci. Shi sa manzo Allah ya ce walau ijtama'u ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka laka. Idan mutanen duniya za su taru dan su amfana da kai wani abin da Allah bai baka ba, wallahi ba su isa su amfana da kai sai abin da Allah ya rubuta ba za ka samu. Kuma da mutane za su taru su hana ka abin da Allah ya tsaga za ka samu, wallahi ba su isa ba. Duk yadda za a yi kar Allah ya baka, Allah ya tsara sai ya baka, wallahi sai ka samu. Idan kuma Ubangiji ya tsara dama ba za ka samu ba, naka ba ne, in duk duniya za mu haɗu wallahi ba za ka samu ba. Mafi kankanta abu kamar allura, in Allah ya ba rabanka ba ne, kana kallo sai ya zo gaban ka sai ka rasa. Da haka nawa ne abu kana samu ma ya bashi da hannunka, Ubangiji ya kawo azami a fasa. Dan kasuwa nawa zai siyar da abu sai ya sai har ya sa kuɗin a akwati, a da a ce an fasa siya. Nawa? Shi yasa babu wanda isa ya bayar abin da Allah ya, babu wanda isa hana abin da Allah ya bayar. Wala mu'tiya lima mana Allah, sannan babu wanda ya isa kuma ya bayar da abin da Allah ya hana. Wala yanfa'u zal jaddi minka minhu jadd, sannan babu wani ma'abocin daraja da matsayi, ko kuma babu wani ma'abocin abin duniya kamar dukiya ko arziki da a gaban Allah zai yi amfani da wannan dan ya amfani da wani. Shi yasa manzo Allah ya ce ya Fatima bintu Muhammadin salli min mali ma shi'ti. Yace ya ki Fatima yar Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ki tambayen daga cikin dukiya ta abin da kike so. Fa inni la ughni anki min Allah shay'a. Yace dan a wajen Allah ni ba zan yi amfani da ke komai ba. Annabi ba Aisha ba. Yace ki tambaye da abin da zaki tambaye ni zan baki, amma a lahira ba zan amfani da ke komai ba. Inna ma hasanatu was sayyi'at. Kawai ladan kai da zunubanka kawai a lahira su ne kawai za su dinga trending. Amma wani ya zo ya ce a ni ne wane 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 wane, a bani wane, a bani ceton wane, kai ya sa ba a ji lahira ba ne wallahi. In ma kana ganin haka farka mafarki kake yi. Me ceton ma bai sai ce man zallabi yashfa'u indahu illa bi iznihi, wa sai ya ceto a gaban Allah ba da izinin Allah ba. Kai da za ka yi ceton sai amma izini ba.
Sannan kuma wanda za a ceton ma wala yashfa'una illa liman irtada. Allah ya ce sannan wanda zaka ceton ma sai wanda Allah ya yarda ka ceta. Me ceton sai an zaɓe shi, wanda za a ceton sai an zaɓe shi. Usman ka ceci Malam Musa, to wannan Allah ne zai zaɓe ka ce cetuwa ne, ba wai zaɓen ka ne ko ba shi ne zai zaba, a babu, wannan duka zaɓen Allah ne. Shi yasa manzo Allah ya ce mai illahu bihi khairan yufaqihu fi din. Dukkan wanda Ubangiji ya nuface shi da alkhairi, Allah ya so shi da alkhairi, sai Allah ya fahimtar da shi addini. Allah mun gode maka. Samitu haula'i kalimati minan nabi. Muawiya ya ce wayannan kalmomi da kunni na na ji su daga bakin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ala hadhihi awad, ya ce kan wannan tirakun, kan wannan mimbarin na manzon Allah. Ud shine itace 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 da ake hadawa gwafa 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 a yi kamar mimbari. Yace kan wayannan mimbaran da nake tsaye nake magana a kansu na Madina, ni ma na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa su. حدثنا موسى قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا عثمان بن حكيم قال حدثنا محمد بن كعب قال سمعت معاوية حديث ابن ثاني. حدثنا محمد بن مثنى قال حدثنا يحيى عن ابن عجلان عن محمد بن كعب سمعت معاوية ناره. حديث 667. حدثنا محمد بن المثنى حدثنا الهيثم بن جميل قال حدثنا محمد بن مسلم عن ابن أبي حسين قال أخبرني عمرو بن أبي سفيان عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي صلى الله عليه وسلم yake cewa inna awsaqa du'ai an taqul, mafi ƙarfin addu'a, addu'a mafi ƙarfi, mafi ƙarfin ginshiki shine bawa ka ce Allahumma anta rabbi wa ana abduka, ka ce ya Allah kai ne ubangiji na, ni fa bawanka ne. Zalamtu nafsi, Allah na zalunci kaina, wa ataraftu bi dhanbi, Allah kuma na yadda ni mai laifi ne, la yaghfiru dhunuba illa anta, ba mai gafarta zunubi sai kai, rabbi ghfirli, Allah gafarta ni. Wannan ita ce addu'a mafi ƙarfi in kai ka jinjina wa Allah, ka yabi Allah, ka yadda kai bawa ne cikin bayin Allah, ba wanda ya isi maka sai Allah. To sai mu tsaya nan ko sai mu tashi hadisi 668. Allah ya sa mu dace daidai. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.